Salatul asr, wannan ai ba nawa ba ne aka bani. Littafi na ne wannan? Na ga ban ga rubutu ba. Duba ga akwai nawa a nan wanda yawa, to shine ƙwarai nawa ne. Salatul asr. Mala ya ce salatul asr. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi al-ulayayn bi fatihatil kitabi wa suratayn, yatulu fil ula ma la yatulu fi thaniya. Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, yana magana game da sallar la'asar. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karatu a sallar la'asar? Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a sallar la'asar yaqra'u fil ulayaini bi fatihatil kitabi. A raka'o'in biyun farko na sallar la'asar manzon Allah yana karanta Fatiha, wa surataini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karatun sura a raka'a ta farko da raka'a ta biyu bayan yayi karatun Fatiha. Wa yatulu fil ula ma la yatulu fil thaniya. Kuma karatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a raka'ar farko yana fin karatun raka'a ta biyu tsawo. Karatun raka'ar farko yana fin karatun raka'a ta biyu tsawo. Wa kanu yadhunnuna annahu yuridu bidhalika an yudrika an-nasu raka'a. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna fassara wannan tsawaitawa da manzon Allah yake yi a raka'a ta farko sama da raka'a ta biyu, suna fassara shi a matsayin manzon Allah yana yin haka ne don mutane su riski raka'a ta farko din. Sai zama karatun da yayi a raka'a ta farko ya fi tsawo sama da raka'a ta biyu. Wato ya ja karatu don kowa ya shigo masallaci, kowa ya riska, kowa ya samu raka'a ta farko. Ina ba ta muna fahimta. Da haka wannan liman kenan ko? Liman ya ja karatu a raka'a ta farko don mutane su riska. Amma in yayi ruku'u, wani ya taho sai ya hango liman yayi ruku'u, sai dinga ce masa warka'u ma'ar raki'ina, warka'u ma'ar raki'ina, ko ya dinga gyaran murya. Wato wai kan liman din ya dago ya jira shi sai ya shigo, ya jira shi sai ya shigo masallaci. Ina fata muna fahimta. Ko ya dinga buga kafa, ko dai wani motsi da zai nuna yana magana da liman kar ya dago. Ba wanda ya saka wannan, babu wanda ya saka. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine fa'tu wa alaikumus sakina. In ka taho masallaci ka ji an tada sallah, to abin da ake so hankalinka ya koma ga kai shine ka taho cikin nutsuwa. Abinda aka umarce ka kenan. Ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmu. Abinda kuka riska ku sallata, abinda ya kubuce muku ku biya, shikenan. Amma ka dinga wa liman magana, kana ƙoƙarin ka ce masa ka kusa ka ce ma liman kar ka dago, wani saura ka dan ya faɗa ma saboda abubuwan da yake yi. Wa kana yaqra'u fi kullin minhuma qadra 15 aya. Idan za a kiyasta karatun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a raka'a ta farko da raka'a ta biyu a sallar la'asar, a raka'a ta farko za a iya kaddara shi kamar aya 15. In za a ce maka kaddara bayan manzon Allah ya karanta Fatiha me yake karantawa, ko ya tsawon karatun sura da yake yi bayan yayi karatun Fatiha, kaddara 15 aya, kamar ka ce yana karanta ayoyi 15 ne. Qaddara nisfi ma yaqra'u fi kullin min ar-rak'atayn Min ar-rak'ataini al-ulayayn fi adh-dhuhr. Kamar sallar la'asar, manzala sallallahu alaihi wasallama yana taƙaita karatunta a rabin abin da yake yi a sallar azahar. Jama'a, mun gane? Ala qadri nisfi ma yaqra'u fi adh-dhuhr. Wato karatun sallar la'asar rabin karatun sallar azahar ne. Idan a sallar azahar a raka'a ta farko manzon Allah bayan karatun Fatiha sallallahu alaihi wasallama ya karanta gwargwadon aya 30, to a sallar la'asar gwargwadon aya 15. Wato sallar azahar karatunta ya fi tsawo sama da sallar la'asar. Sallar la'asar ba a jan karatunta, ba a daɗewa. Kama aya 15 yake karantawa a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu kuma sai zama kama aya 8 ko aya 7. Allah ya sa mun fahimta. Wa kana yaj'alu raka'atayn al-akhiratayn aqsara min al-ulayayn qadra nisfihima. Sannan raka'o'i biyun ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sanya su su zama gwargwadon rabin tsayuwar da yayi a raka'o'in farko na biyu, a raka'o'in farko guda biyu. Mun fahimta jama'a? Karatun raka'o'i biyun ƙarshe yana zama gwargwadon rabin abin da ya karanta a raka'o'in biyun farko. Karatunsa na raka'o'in biyun ƙarshe yana zama rabin abin da ya karanta a raka'o'i na biyu na farko, raka'o'i biyun farko. A karam kallawo, ka fahimci Hausar tawa? Eh. Eh.
Yana tsawaita karatun shi a raka'a ta biyu zai iya kamar rabin raka'a.
Yawwa, to yanzu mun gama da wannan. Su biyun raka'o'i biyun ƙarshe, ya karatunsu yake? Karatun Fatiha ne kawai? Eh, sallar la'asar da ƙwarai, a sallar la'asar muke a karon kallon. Amma karatun Fatiha ne kawai? Ko ya halatta a yi karatu bayan Fatiha? Za a iya yin wani karatun a raka'o'i biyun ƙarshe fa, a biyun ƙarshe bayan Fatiha za a iya karanta wani abun na Ƙur'ani? Yawwa. To, ko dai a taƙaita a karatun Fatiha kaɗai, ko a ƙara da wani abu na Ƙur'ani, amma za a yi la'akari da ya tsayuwar ta kasance a biyun farko. Da haka biyun ƙarshe za su zama gwargwadon rabin biyun farko. Tsayuwar biyun ƙarshe za ta zama gwargwadon rabin tsayuwar biyun farko. Jama'a, magana ta fito? Ya ce, wa kana yaqra'u fihi ma bi fatihatil kitab. Biyun ƙarshe ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan taƙaita akan iyakacin karatun Fatiha kawai. Ko kuma kamar yadda ya gabata, bayan Fatiha ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta aya ɗaya ko biyu. Abin da ya sa muka ambaci wannan tun a sallar azahar, saboda ra'ayin wasu mazhabobi da suke cewa duk wanda bayan Fatiha a biyun ƙarshe, bayan ya karanta Fatiha, in ya karanta wani abu na Ƙur'ani, to yayi sahawu, sai yayi sujudus sahawi. Wannan kuskure ne. Haka ne jama'a? Na'am? Muna tare dai? Malai ya ce muna tare dai. Daka ya tabbata, matuƙar ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Fatiha a wasu lokutan yakan ƙara da wani abun ba Fatiha ba, to ka zo ka ce duk wanda ya ƙara wani abu ba Fatiha ba zai yi sujudu sahwi, to kaga ka soke wannan sunna da ta tabbata gaba ɗaya. Ina fata muna fahimta. Da haka ra'ayoyi na malaman mazhaba ana ɗaukan abin da ya dace da hadisi, a ajiye abin da bai dace da hadisi ba. Kuma haka su a imma ɗin suka ce da kansu, ko suka ce idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Suka ce indai hadisi ya inganta to shine mazhabar mu. In kaga sun faɗo wata magana da ta saba wa hadisi, to ko dai hadisin ne bai riske su ba, ko kuma suna ya riske su suna ganin bai inganta ba, ko kuma wani uzuri makamancin wannan. Amma dai ba sa saba wa sunna da gangan, a'a, ba sa saba wa sunna da gangan. Ina fata muna fahimta. To da haka magana mafi inganci shine biyun ƙarshe, sawa'un a azahar ne, a la'asar ne, a magariba ne, a isha'i ne, bayan ka yi Fatiha idan ka ƙara da wani abu na sura babu sahau, bare ai maganar sujjada, babu sahau. Shi yasa ya tabbata cewa Abubakar ne Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, a sallar magariba a raka'a ta uku a magariba, raka'ar ƙarshe kenan, idan ya karanta Fatiha sai kuma ya karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab, sai ya sujjada, sai ya yi ruku'u. In ya karanta Fatiha a raka'a ta wace? Ta ƙarshe, ta uku a magariba. Kaga mu abin da muka saba shine Fatiha kawai ake karanta ko? Abubakar Allah ya ƙara masa yadda in ya karanta Fatiha sai ya karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, sannan sai ya ruku'u. Ina fata muna fahimta. Da haka kaga duk wanda ya ce in kai karatu a nan sai kayi sujudi sahwu, kaga yayi kuskure babu shakka. Yace wa kana yusmi'uhum al-ayata ahyanan. A sallar la'asar ma akan ji aya ɗaya ko biyu daga cikin abin da manzon Allah ya karanta. Wato a sallar la'asar akan gane cewa sabbi ya karanta, ko a ce hal'ata alal insani ya karanta, saboda yana cikin karatun sai a ɗan jiyo, sai a ɗan jiyo. Kun gane ko jama'a abu da ake sai a ɗan jiyo ɗin nan? Eh, za a ɗan ji cewa sura kaza ya karanta, za a gano saboda wata ayar za ta ɗan fito. Ina ba da muna fahimta. Yawwa, saɓanin nan zai nuna maka cewa ga ma'anar wato al-israr. In aka ce ana karatu a asirce, ba wai ana nufin kai gumba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har akan gano wacce sura ya karanta ta hanyar a dan jiyo yana cikin yi sabbi ismi rabbikal a'la alladhi, ko sai a dan jiyo me ya faɗa, sai a gano suran ma da ya karanta. Akwai wani ɗalibi da aka karanta masa daidai nan, aka ce wa kana yusmi'uhumul ayata, manzo Allah yakan jiyar da mamunsa sahabbansa ya ji da su aya ɗaya ko biyu. Aka gabatar da shi zai mana limanci. Muna tsaye kawai, ana cikin kar ana tsayuwa za a yi raka'a ta farko, yana tsaye na limanci kawai sai muka ji ya ce inna ma'al usri yusra. Ya wani muna fahimta, inna ma'al usri yusra. A'a, sai wai shiru kuma. Aka idan da sallah aka ce me ya faru, ya ce ai an ce kana yusmi'uhumul ayata. Ina fata muna fahimta. Jama'a kun fahimci yadda ya fahimci karatun? An ce yana ɗan ji da su aya ɗaya ko biyu, sai ya ɗauka kawai tsayawa za ka yi ka ƙwalla wa mutane aya ɗaya. Ina fata muna fahimta. A cikin surar da kake karantawa, ka ƙwalla musu aya ɗaya sosai. Yawwa, to kaga wannan ba haka ake nufi ba. Yusmi'uhum, wannan sinun ɗin da haka ake nufi da sai a ce kana me?
Na'am, ba yusmi'uhum za a ce ba, larabcin ma da ba za a ce yusmi'uhum ba, amma da aka ce wannan yusmi'uhum din shine yake nuna cewa ba wai manzo Allah yana tsayawa ne ya kwalla musu aya ɗaya ya faɗe ta ƙararrab, a'a, akan iya jiyo a gano, saboda yana motsa bakinsa da harufan har akan iya gano aya ɗaya ko biyu cikin karatunsa. Ba wai za ka tsaya ne ka ƙwalla wa mutane guda ɗaya ba da azahar ko la'asar. Ina ba da muna fahimta. Ya ce wa yaqra'u bis-suwar allati dhakarna fi salati az-zuhr, kuma irin surorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake karantawa a sallar la'asar irin su ne yake karantawa a sallar azhar, irin su yake karantawa a sallar la'asar. Mala ya ce salatul maghribi, sallar magariba. Wa kana sallallahu alaihi wasallama yaqra'u fiha ahyanan bi qisaril mufassal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta qisarul mufassal, wato qisarul mufassal kama daga sabbi zuwa nasi. Hatta innahum kanu idza sallaw ma'ahu wa sallama bihim insarafa ahaduhum wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablih. Sallar magariba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi ta a taƙaice da ƙananan surori, har ma idan bayan an idar da magariba ma mutum zai iya jefa wani abu nesa kuma ya ga inda abin ya faɗa, wato duhun dare bai riga yayi ba, har an idar da magaribar an tafi, kuma za ka iya yin jifa kuma ka hangi inda jifan naka ya faɗa. Wato bayan an idar da magaribar har yanzu me da me da sauran haske, ba wai duhun dare ya shigo ba gaba ɗaya. Wannan ya nuna cewa ga irin tsayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a sallar magariba. Wa qara'a fi safar bittini waz-zaitun. Akwai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan hanya a matsayin matafiyi, yayi sallar magariba sai ya karanta wattini waz-zaitun a raka'a ta farko. Wa fi raka'ati thaniya qara'a fi safarin bittini waz-zaitun fi raka'ati thaniya. A raka'a ta biyu a magariba manzo Allah ya karanta wattini waz-zaitun. Wa kana ahyanan yaqra'u bi tiwalil mufassal wa awsati. A wasu lokutan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan karanta surorin da ake kira da suna tiwalul mufassal ko awsatil mufassal. Fa kana taratan yaqra'u bi innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, suratu Muhammad kenan. Wa taratan yaqra'u bi tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur. Wa taratan bil mursalat wa qara'a biha fi akhir salatin sallaha sallallahu alaihi wasallam. Sallar magariba ta ƙarshe da manzon Allah yayi ya karanta wal mursalati ne, wal mursalati urfa. Wa kana ahyanan yaqra'u bi wa kana ahyanan yaqra'u bi tulil tulayaini al-a'raf fi raka'ataini. A wasu lokuta kuma manzala sallallahu alaihi wasallama yakan ɗauko manya-manyan dogayen surorin nan na Alƙur'ani guda bakwai. Manzala ya ɗauki sura ɗaya sai ya raba ta biyu, ya yi sallar magariba da ita, ya karanta rabi a raka'a ta farko, ya ƙarasa rabi a raka'a ta biyu, kama suratul A'raf. Manzala ya taɓa yin sallar magariba da suratul A'raf, ya raba ta biyu. Liman kafa kafa ka ce gobe za ka yi suratul A'raf, za a ɗabbaka karatun nan na jiya. Ya raba ta biyu, ya karanta rabi a raka'a ta farko, ya karanta rabin a raka'a ta biyu. Wa taratan bil Anfal fi raka'atayn. A wani lokacin manzo Allah ya taɓa yin sallar magariba da suratul Anfal, ya raba ta biyu, ya karanta rabi a raka'a ta farko, ya ƙarasa rabi a raka'a ta biyu.
Wato abin da ya shafi karatu a sallah yakan bambanta daga liman zuwa liman. Wani saboda rashin nauyin karatunsa sai karanta maka Suratul A'raf din, sai ka ji kama sabbi aka karanta. Ina fata muna fahimta. Na'am, saboda rashin nauyi, karatu ne mai rashin nauyin karatunsa da rashin nauyin harshensa. Amma ka haɗu da wani liman ɗin mai nauyin harshe, ina fata muna fahimta, sai ka ga ƙaramar sura ce aka karanta, amma sai ka ji ta ta yi tsawo sosai, ta yi nauyi. To da haka abin yakan danganta da yaya yanayin karatun liman a sallarsa. Ina fata muna fahimta. Ka haɗu da wani liman iri na wahala za ka sha. Ina fata muna fahimta. Sai zama karatun harshensa yana da nauyi, ko ya sura take gajeriya, in ya karanta ta sai ka ji ta ta zama doguwa. Ina fata muna fahimta. Wani limamin kuma duk yadda sura take da tsawo, in zai karanta ta a sallah sai ka ji kamar an rage mata tsawo, an maida ita 1/3 ko 1/4 na abin da aka saba karantawa. To da haka dole sai ana la'akari da haka. Da haka dai a taƙaice, abin da ya shafi sallar magariba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan karanta wato gajerun surori ne, har ma yakan idar da sallah akwai sauran haske, duhu bai riga ya mamaye ko ina ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.